Ya bayyana mana ƙudurar shi, mulkin shi, ikon shi akan kowa, akan komai. Ya bayyana mana kuma ilimin shi cikakke akan abin da dukkanin bayi suke ciki. Saboda haka bawa kowane lokaci ana buƙatar ya zamanto cikin wato tunani da kuma kallon cewa ayyukana, maganganuna da wasu mu'amaloli, wato ina yin su ne gaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, akan idan shi yana ganin kome daga cikin ayyukana, ya san kome, babu abin da ke boyewa daga al'amarina wato a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wanda ya samu wannan sai ya samu kyautata ayyuka da kuma nisanta abin da Allah ta'ala ya tsawatar ya haramta gwargwado. Wanda kuma ya rihe ido to ba zai samu wannan ba. Sai Allah ta'ala yake cewa amintum man fis sama.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Allah ta'ala yana tsoratar da mu, yana tunatar da mu cewa kar mutum ya amince ma uquba ta Allah, kamu na Allah. Kar ki yadda ke wani laihi alhali kin san Allah ya ce wani laihin haramun ne, kamar kin amince kenan Allah ya miki abin da yake so. Allah kuma ya ce wala ya amanu makarallahi illa alqawmul khasiruna. Ba mai lamin cewa ya amince ma azaba Allah sai wanda ke mai asara. Allah ya ce wanda yayi kaza zan mishi kaza, kuma ki je ki. Ba mai yarda da wannan sai tababbe. Allah ka shirya da mu. Shi yasa Allah ya ce amintum man fi sama, kun yarda da wannan wanda ke sama, ku saba mishi, ku yi ba daidai ba, kun yarda an yaksiba bikum al-arda, ya tsage ƙasa, ya rubuta ƙasa da ku, fa idza hiya tamur, ta dinga girgiza, mutane suna fadawa suna mutuwa. Iri da aka girgiza ƙasa a wasu wurare, iri yadda aka rubuta ƙasa aka yanke ta a wasu zamunna, aka halakar da mutane sakamakon laihinsu. Kun yarda kuma hakan ya same ku. To in ba ku yarda ba, ku kiyaye dokokin Allah. In kuma ba ku kiyaye dokokin Allah ba, kenan kun yarda duk abin da ke faruwa ya faru. Kamar yadda su ma waɗancan al'ummomi suka yi tsageranci, suka yi fito na fito, suka taka dokoki, suka ce duk mai faruwa ta faru, suka ce azabar ta jima bata zo ba. Saboda haka mu musulmi kada mu yi wannan. Ba mai amince ma narko na azaba sai kafiri. Musulmi tsoron Allah yake, yana tsoron Allah, wato kamar yana ganin Allah a cikin ayyukan shi, maganganun shi, dukkanin mu'amala. Shi yasa anan Allah ya ce a amintum man fi sama an yaksiba bikum al-arda fa idha hiya tamur. Kenan Allah ta'ala yana son mu da alkhairi, yana son mu rabauta. Shi yasa an muka yi laihi sai a yi jinkiri, saboda me? Dan mai tuba ya tuba, mai gyarawa ya gyara, la'alla ya ji wa'azi, la'alla ya nadama. Da a ce da kayi laihin za a kama ka, kaga da da yawa an halaka. Shi yasa wani waje Allah yake cewa walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah yake cewa saboda tausayin shi baya kama bayan Allah da sun yi laihi sai ya kama su, a'a jinkiri yake musu. Yace walau yu'akhidullahu an-nasa, da Allah yana kama mutane bima kasabu, da abin da suka yi na aikin laihi da sun yi sai Allah ya kama su. Allah ya ce ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar wata dabba ba a saman ƙasa, ma'ana da Allah bai bar wata halitta ba a doron duniya, da kowa ya ƙare, da an halakar da kowa. Sai Allah ya ce walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamman, sai dai Allah yana ma bayin Allah jinkiri in suka yi laihi zuwa wani lokaci, mai rabo sai ya tuba ya gyara. Kafiri kuma sai lokacin azaba ya yi sannan a mashi azaba, amma an ba shi uzuri. Sai Allah ke cewa fa idza jaa ajaluhum, idan lokacin su yayi, ko na mutuwa ko lokacin wata ukuba ko wata azaba, fa inna Allah kana bi ibadihi basira, to lalle Allah mai gani ne akan dukkanin bayan shi, ma'ana yana ganin kowa da kowa. Saboda haka daga cikin rahama Allah ne da tausayin shi da jinkirin shi yake jinkirta ma bayi ko da sun yi laihi. Da kin ga kin yi laihi ɗaya, biyu, uku, kuma Allah ya ƙyale ki, ya rufa miki asiri, Allah ne yake son ki da rahama, ki yi sauri ki tuba.
Idan kin tuba, da ke da wanda bai yi ba daidai kuke. Na farko dai kin samu rahin asiri, babu wanda ya san kin yi sai Allah. Shi kuma Allah in ya ruha ma bawa asiri, ba zai tona mashi asiri ba. Kaga rahama ce kenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ba mu labarin cewa dan adam kowane yana kuskure, amma mai alkhairi daga cikin dan adam mai kuskure shine wanda in yayi kuskuren sai ya dawo ya tuba ya gyara. Kenan alama alkhairi ce yawan tuba, alamar rashin rabo ce kin tuba, mace ya tarahi ya tai ya tai, kwatsam sai mutuwa ta zo ta same shi. Shi yasa Allah ta'ala cikin Alkur'ani ya bayyana mana cewa yana son bayin shi masu yawan tuba, masu neman gyarawa, masu yin nadama in sun aikata ba daidai ba, ba su dagewa su ci gaba da aikin zunubi. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana so daga bayin shi at-tawwabin, masu yawan tuba, masu yawan gyara ayyuka bayan sun yi ba daidai ba. Wa yuhibbul mutatahhirin, Allah yana son masu yawan tsarkakewa daga kusakuri, daga zunubai. Idan ka tuba kamar an wanke ka ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya buga misalin salloli biyar kawan mutumin da ƙofa gidan shi akwai wani kogi, wata ƙorama katuwa, wadda duk in ya hito zai hita waje sai ya yi wanka cikinta, duk in ya zo zai shiga gida sai ya yi wanka cikinta sau biyar a yini. Ma'aikin Allah ya ce kuna ganin a samu wata ƙazanta a jikin shi? Suka ce ha ya Rasulallah. Ya ce wannan shine misalin mutumin da ke sallah biyar a kowane yini. Sallah wanke zunubi take, ta wanke mutum kamar yadda kasan mutum zai yi wanka ko ya wanki, to haka nan kuma istighfari shi ma yakan wanke bawa ya waye gari mai tsafta bai da kazanta. Shi yasa Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son bayin shi masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son bayin shi masu yawan tsarkakuwa daga ayyuka, masu tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba sa hada shi da kowa, ba sa hada shi da komai. Saboda haka anan Allah tabaraka wa ta'ala ya tsoratar da mu cewa mu kula kada mu amince ma azabar shi. Sai Allah ya ce am amintum man fis sama.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Anan ma Allah ta'ala ya ƙara tsoratar da mu, yace am amintum, ko kun yarda, man fis sama, wannan wanda ke sama, an yursila alaikum hasiban, kun yarda ya turo muku wata irin guguwa wadda ke da kankaru tsakuwa a cikinta ta azaba, irin yadda ya ma Samudawa ko Adawa. Allah ya ce fasata'lamuna kaifa nadhir, da sannu za ku san yaya sakamakon gargadi na yake. Ma'ana idan Allah ya gargadi sai mutum ya ƙi, to idan ya ƙi ya dage akan abin da Allah ya gargadi bai bari ba, ba da jimawa ba zai san ƙarshen wanda bai ji gargadin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Kamar yadda al'ummomi Samudawa, Adawa, mutanen Shu'aib, mutanen Madiyana, mutanen Annabi Lut da sauran kafirai suka kangare ba su ji gargadi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba, ƙaƙa ƙarshen su ya kasance. To shine anan ma Allah yake cewa fasata'lamuna kaifa nadhir, ba da jimawa ba mutum zai gano ƙarshen wato makoma ta mutumin da bai ji gargaɗin Allah ba, domin gabaninku an gargaɗo wasu ba su ji ba, ya muka kama su? Shi ne sai Allah ya ce wa laqad kazzaba alladhina min qablikum.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Sai Allah ya tunatar da mu da al'ummomin da suka wuce. Allah ya ce wa laqad kazzaba alladhina min qablihim, hakika kuma waɗanda suka gabace su sun ƙaryata annabawa da manzanni da Allah ta'ala ya turo musu. Mutanen Annabi Salih, Samudawa sun ƙaryata shi, ya aka masa hukuba? Mutanen Annabi Hud, Adawa sun ƙaryata Annabi Hud, wace irin hukuba Allah ya musu? Mutanen Annabi Shu'aib, mutanen garin Madyana sun ƙaryata Annabi Shu'aib, wace irin hukuba Allah ya musu? Haka Fir'aun da mutanen shi sun ƙaryata Annabi Musa, wace irin hukuba aka musu? Haka nan kuma kafiran Qurayshawa, Larabawa da sauran duk wani kafiri wanda ma'aikin Allah ya same shi, ya kira shi, ya kiya, ya ƙaryata. Allah ya ce shin fa kaifa kana nakir, waɗancan ku duba ku ga Irin abin da ya biyo bayan wato inkari da na musu ba su bari ba. Bayan Allah ya musu inkari, ya gargade su akan saba ma Allah, akan bautar gumaka, akan shirka ga Allah, sai ba su bari ba. Sai Allah ya ce da suka karyata, ku duba ku ga fa kaifa kana nakir, yaya inkarin abin da ya biyo inkari me ya kasance? Shine azaba, ba a rage kowa ba. Iska, guguwa ga mutanen Annabi Hud, tsawa ga mutanen Annabi Salih, ba ta rage kowa ba. Ruwan dufana ga mutanen Annabi Nuh, ba a rage kowa ba sai masu imani. Mutanen Annabi Lut aka zabta ƙasa, mala'ika ya daga sai da ya kai sararin sama, ya juyo ta ya danne su, ba wanda aka rage. Shine fa kaifa kana nakir. Da muka yi inkari muka hana su ba su hannu ba, yaya ƙarshen abin ya kasance? Allah ta'ala ka shiryar da mu. Shi yasa Allah yake cewa wato mu yi hankali, mu kula, mu kalli abin da ya samu waɗancan, domin kada wato tarihi ya maimaita kanshi. Domin Allah yana nan, kuma ukuba tana nan, kuma dokokin suna nan, kuma mai iko ne shi akan kowa, mai iko ne shi akan komai. Saboda haka mu dinga kiyaye dokokin Allah. Inda muka yi ba daidai ba, idan an tunatar da mu, mu tuba mu gyara, Allah tabaraka ta'ala sai ya gafarta mana. Inda muka yi daidai kuma mu yi dan Allah, kada mu yi dan kowa, sai mu samu cikakken sakamako a wajen Ubangiji tabaraka ta'ala. To ina ganin insha Allah za mu tsaya nan mu amsa abin da ke akwai na tambayoyi. Allah ta'ala ya kai mu gobe kuma sai mu ci gaba daga aya ta 19 insha Allah. Abin da ya gabata daidai, Allah tabaraka ta'ala ya sa mu yi tarayya a cikin ladan shi. Inda muka yi kusa kuri, Allah madaukakin sarki ya kankare daga cikin zukatanmu. Allah ya nuna mana abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Bukatunmu na alkhairi baki ɗaya, Allah ta'ala ka biya mana. Allah ka iya ma kowa, abin da ke wajenka baya ragewa in ka biya buƙatar kowa. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Albarkacin wannan kwanaki, albarkacin sunayen Allah kyawawa da sabobin Allah tsarkaka cikakku kammalallu, Allah muna roƙonka duk wata buƙata ta alkhairi Allah ka biya mana. Wanda ke da duk wata buƙata ta alkhairi a cikin wannan wurin da ma dukkanin musulmi, albarkacin wannan kwanakin da muka shigo 10 na ƙarshe na wannan wata, Allah ka biya mana. Ya Allah, duk abin da muke neman tsare Allah ka tsare mu. Duk abin da ya fi ƙarfin mu yake tada mana hankali muka rasa yadda za mu, Allah ta'ala kai mai iko ne akan komai. Allah ta'ala ka biya mu kowa buƙatar shi. Allah ka tsare mu baki ɗayan mu. Allah ka samu albarka a cikin rayuwar mu. Allah ka samu albarka a cikin ayyukan baki ɗaya, a cikin gidajen mu, cikin ɗakunan mu, da cikin garuruwan mu, da hanyoyin neman abincin mu. Allah ta'ala ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu wadata da kwanciyar hankali a cikin ƙasan baki ɗaya da dukkanin ƙasashen musulmi. Allah ta'ala ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ta'ala ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wa ansur Allahumma ibadakal muwahhidin. Allahumma la malja'a wa la manja minka illa ilaik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. اللهم اجعل ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bari a fara da wannan tambaya, ina ita ce aka fara kawo. Kenan wannan tambaya tana tambaya cewa malam ya halatta a ta idi da mayahi? Mun san mayahi ko? Mayahi in ya ɗauki sufa da kuma hikima wadda Allah ya shar'anta hijabi, in ya ɗauki wannan sufofin ya halatta ta wajen idi da shi. In ya rihe jiki, yana da kabri, yana da yawa, zai rihe kai gaba ɗaya, ba za a ga gashi ba, ba za a dinga tahiya yana sauka ba, yana budewa ana maidawa, ya halatta ta idi da shi. Shi hijabi ba wata sufa ba ce a ce sai sufa kaza, amma matsala mahi yawa mayahi da ake sawa ana tahiya ana tarar shi ne. Sallah kika yi ko taron mayahin, tahiya kika yi cikin iska ko kuma kamun mayahi, kin ga akwai aiki. Saboda haka hijabi ya yi sauƙi. Amma da za ki sai mayahi mai nauyi, mai kabri, mai yawa, ya ba da ma'ana ta hijabi, ba a cewa ba za ki tai da shi ba. Sai ki duba ki ga zai yiwu ko ba zai yiwu ba. In zai yiwu ya ba da ma'anar hijabi, Ya halatta ki je da shi. In kuma zai dinga faɗuwa, ko ya dinga bayyana jikinki, ko ya dinga budewa, ko ya hana ki wannan ibada, ki ta kula da rukun shi, sai mu ce ba halatta ki tare da shi ba. Sai da haka aunawa zaki. Allah ta'ala ya samu dace.
Sai wannan mai tambaya take cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, menene hukuncin mutumin da baya hidda'u wanda ake yi na sallah kuma yana da halin hiddawa? Ya halatta matar shi ta hidda ko
Ba hidda'u ba ce wannan, hidda kai ne. Hidda'u ai wata addu'a ce wadda ba ta dalili, wata abin nan ce wadda ake a mutum hidda'u, wannan wani abu ne daban. Hidda kai kenan, zakka ta kono. Ita zakka ta kono wajibi ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya farlanta ta. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min qamhin, ko kuma wani lafazan hadisi min ta'amin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya farlanta zakka ta kono sa'i guda na dabino, ko sa'i na sha'iri, ko sa'i na alkama. Wani hadisi ya ce sa'i na abincin da ake ci a waje. Ala zakari wal untha, akan namiji da mace, kowa da kowa hidda. Wal hurri wal abd, bawa da da, kowa na hiddawa. As-sagiri wal kabiri, ƙarami da babba, kowa na hiddawa. Asali shine kowa ya hidda ma kanshi. Bangaren mata suna ƙarƙashin mazan su ne, maza ke hidda musu. Haka ɗaya ƙanana wanda suke basu balaga ba, uwayen su ke hidda musu. Kenan mai gida a gidan shi shike hiddawa. Idan bai hidda ba, da hali yake hiddawa, ko kuma babu hali, in matar ta hidda ya yi daidai, in ta hidda masauran ɗaya ya yi daidai. Saboda haka wajibi ne, masancewa wajibi ne. In babu hali kuma, dama an shar'anta a hidda dan a ba talakawa. Kenan wanda bai da hali shi ma ya zama cikin talakawa, so ake a hidda a bashi, ba a cewa ta kowace hanya kuma sai ya hidda. Amma laihi ne akwai hali kuma ake hiddawa. Menene hikimarta? In muka yi azumi, akwai kusakuri da muke cikin azumi ko? Wani abin an ce kada ka kalle shi, ka kalle shi. Wani abin an ce kada ka furta, ka furta. Wani lokaci ka manta ka haɗe wani abu, sauran abinci da sauransu. Wannan kusakuri da ake cikin azumi ko wasu maganganu marasa kyau, hikima shine kafara ce, ciko ne ga azuminki. Saboda haka hadari ne mutum ya ƙare azumi kuma ya ce ba hidda, kuma akwai hali. In bai hidda ba, ki hidda can tsakanin shi da Allah. In kuma ya hidda shi kenan.
Sannan wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, yana muku fatan alkhairi. Malam, don Allah a jama iyayenmu mata kunni da su bar halitta ƙwaryar sallah.
Allah ya taimake mu.
Wai ta kai ta kawo yanzu in ka aurar da ɗaya, in baka mata gara ba ko ƙwaryar sallah, sai a hana ta shakat gidan miji.
To Allah ya sauke.
Sarakuwa da matan gida su tsane ta har auren ya samu matsala, ko a hana ta hitawa daga ɗaki, ko a yi ta mata habaici, kuma ko ina garin da haka ne. Dan Allah malam a ja musu kunnuwa.
To wannan aiki aiki ne mai girma. Al'ada ce mugunya mara wato babu tausayi cikinta, babu lissahi cikinta. Inda ma ana yi gwargwadon hali, abinda aka mawance sai a ce sai an mawance. Inda ma kowa na yi gwargwadon halin shi, in akwai a yi gwargwadon hali, in babu shi kenan. Amma sai abin ya zama dole sai an yi. Akwai wanda suke bara don su yi, akwai wanda suke zuwa su yi aiki na wahala don su yi wannan ƙwarai sallah kawai. Akwai abubuwa dai ga sanan marasa daɗi, wai dole sai an yi ƙwarai sallah. Sai a kwashi abin aje a kai ƙarshe a gugunta shi a rabe shi, ke kin je kin yi wahala, ita ba ta yi amfani da shi ba, gidan ba yi amfani da shi ba, duk an watsar da abin. Kuma abin nan ba shari'a ba ce, ba halattawa ba, kamar wajabtawa shine matsala. Inda hali mutum ya ɗauki abinci kai ma diyar shi misali, ba laifi ba ne, amma wajabtawa, waye wajabta shi? In aka ba da aure cewa aka yi ciyarwa da shayarwa, tufatarwa tana kan mijin. Wa ya ce sai an ɗauki wani abinci da gidan uwaye an kai mishi? In bai da hali aka taimaka mishi, wannan taimako ne. Amma wannan na al'ada yakan cutar da mu ƙwarai da gaske. In ba a kai mata ba, da yawa aure yana mutuwa, da yawa takan waye gari ba ta da mutunci, ba ta da kima cikin gida, akan mata habaici, a jefa mata magana. Shi yasa wasu dole sai sun yi. Duka yana ake samun matsala. Al'ada ce wadda ake ɗaure mata gindi, kuma an zo wajen auren ba za a hito a yi bayanin cewa ba wasu al'adu a kore su, a san ba kwata-kwata ba a yansu. Shi da ya auro ta, shi kamata in lokacin sallah ya sawo duk wani abu ya kawo ya zube cikin ɗaki na abinci, wani mai neman shanu ko ma menene. To tun da ya kawo sai me?
Dama shi aure aka bashi, ba arziki aka ce za a mashi ba, ko wasu hidimomi na wasu sabgogi ba a ce za a mashi ba. Inda ana yin abin kai waye, kowa ya san matsayin shi shikenan. Amma wannan lamarin yana da wuya bari, sai dai wanda ya ji zai rufe ido ya rufe kunnuwa shikenan ya hana kanshi. Amma dai akwai wahala, kuma muke dora ma kanmu abin da Allah bai dora mu. Saboda haka abu ne wanda ana kawo koken shi, sai dai mu yanzu ba mu da maganin shi, bakin shi magayi kawai. Allah ya kawo lokacin bari to, amma dai muna cikin kunci yanzu, ana cikin kunci da war haka ta yi duk mata sun gigice, kuma abin haushin mazan ba ruwansu, uwayen maza ba ruwansu, sata za ta yi, mi za ta yi, ko ma bara za ta yi, kowane kaskanci ne sai dai ta nemo ta je ta kai. Kuma shi mijin la'alla bai taɓa ta alheri ba, kuma ba abin da yake kawowa shi ya kamata ya kawo, amma a je a zube a bata shi kenan. Kuma wani lokaci ba mutunci ma, wani lokaci an kai ma ya rena, wallahi ya rena, ta ƙare bara, ta ƙare roƙo, ta ƙare cin bashi, a je a kai kuma ya rena, ba lada kuma. Kuma an yi an yi ku bari, kun ce ba ku bari. Inda an samu da yawa ba su shi kenan an huta, shi kenan an huta. Amma tunda kowa tsoron zuciya yake ba tsoron Allah, sai mai ta wahala. Allah ya gyara, Allah ya kyauta, Allah ya hidda mu.
Sannan wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ƙara lafiya mai amfani da ilimi mai albarka. Tambaya ta ita ce malam, aure ne ake so a yi na zumunci, yaran suna son junansu, sai uban ɗiyar da aka zo tambaya auren sai ya ce a tafi wajen magajiyar shi a kai kuɗin tambayar. Sai aka kai, bayan wani lokaci sai ya ce shi ba ma ya san auren, wato na zumuncin, a sanadin ya ga ɗiyar tana so, sai ya kore ta ta tafi wajen uwarta, kuma dama akwai wasu yaran can wajenta tunda sun rabu. Shin magajiyar nan tashi ya halatta ta kama a yi auren nan ko umarnin shi za ta bi?
Za ta nemo sauran 'yan uwan shi, su su tsaya su zamna da shi su gaya mashi gaskiya. Shi neman aure wajen namiji ake yin shi. In wani ya zo aka ce ya je wajen mace ba zai je ba gaskiya. In dai ya je ya gaida ta ne sai ya je ya gaida ta, amma a ce wajen ta zai nemi aure wani ba zai je ba. Abin da za ta yi shine ta gaya ma dangin shi, in baya da uwaye ko wasu ƙannan uwaye ko magadan uba, ta nemo dangin shi abokan haihuwa. In bai da dangin ta nemo ina yake sallah, ta je ta samu ko da malamin da yake yarda da shi ne ta gaya mashi. Ba haka ake al'amura ba. Ba a yanke zumunci, zumunci sada shi ake. Abinda ba a yi a ce dole sai an hada ko da wani bai so, amma Allah ya sa suna so, ai ba abin da ya yi wannan. Kai ka zo ka yanke wannan wato matsala ce, kuskure ne mai girma. Saboda haka hanya shine ki bi hanyoyin da za ki sa wani ya tunkare shi, a shawo kan shi, a daidaita. Amma kar ki je ki ce zaki da kanki, ba za ta yi daraja ba. Sannan kuma akwai abin da dole sai namiji ma. Saboda haka dai da za a yi dai ki bi mataki mataki, ɓangaren kannan shi, magadan shi, ko mahaifan shi, ko kakannin shi, insha Allah ba a rasa wani daga cikin wannan. Ta hanyar shi zaki bi sai ki wato ki gyara al'amarin insha Allah.
Sannan wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam ina muku fatan alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akan abin da kuke yi baki ɗaya.
Allah ba mu lada baki da.
Ta ce shin malam, itikafi zan iya yin itikafi har kwana 5 ko kuɗi?
Itikafi abin da mutum ya iba shine zai yi. Mahi yawa mun fara muna kaiwa har ƙarshen wata, ba dole ba ne. In na ce kwana 2, in na kwana 2 sai in hita. In kuma na ce sai ƙarshen wata, to in na hita kafin ƙarshen wata din na ɓata. Saboda haka daga niyya ne, in ki niyya kwana 5 kika fara daga kwana ranar 20, kwana 5 sai ki hita, shikenan yayi. Amma dole sai da sharaɗin yarda waliyinki, waliyi ko dai miji ko kuma wani in ba mai aure ba ce mahaifinta, ko kuma wani waliyinta wanda yake kula da ita, in kuma mai aure ce mijinta. Amma shi ba sharaɗin cewa sai an yi kwana kaza. In kwana guda kika ce kwana guda yayi, in kin ce kwana 10 shikenan. Sharaɗi dai ya zamanto masallacin juma'a ne, in za a samu sati juma'a ta kewayo, saboda sallar juma'a tana gaban itikafi. Wannan ɓangaren maza kenan. Bangaren mata aka ce su dai da suka yarda ne, domin su juma'a ba wajibi ce a kansu. In sun fito yafi, in ba su fito ba kuma ba a tambaye su a kanta, kamar sauran salloli 5 ne. Na'am.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam ina da tambaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta ce malam menene ma'anar sunan lantana?
Sunan wa?
Lantana.
Lantara.
Sannan tambaya ta gaba ta ce wai mutum ne take kana tare da mutum sai ya ce kana mai hasara, kuma shi baya da abin da ake mai hasara.
Amma ya dage kan cewa ana mai hasada, to shi ya kamata ta ƙyale shi ko kuwa ya kamata?
Wannan suna na lantara dai larabci ne kawai. Lantara, ba za ta gani ba. Yalla ke haima kamar ne kin samu lantara. Duk sunayen duniyan nan sai lantara. Asalin shi lantara ni, ba za ka gani ba. Kin ce lantara hiya, ba ta gani, ba za ta gani ba. To kin ga baki san me ba za ta gani ba. Saboda haka a yi suna mai ma'ana zahiri shi yahi. Ka a kwangwalo suna a ce dole sai shi. Kafin suna a bincika a ji ingancin suna sai a sanya. In bai da wata ma'ana ko ba a gano ba, to a bar shi. Sunaye ga sunan da yawa, ga sunan annaba manzanni, ga sunan matan annaba salihai, ga sunan ɗiyan annaba da sunan sahabbai da ɗiyan sahabbai da magabata, suna da yawa. Kuma ko bakin ake so, bakin sunaye ana iya a bincikawa sai a samu bakin sunaye a yi aiki da su, ba dole sai an sa wanda bai da ma'ana ba a kuma ana tambaya. Sannan abu na gaba ta ce mi?
Eh, ta ce wai kamar kana tare da mutum ne sai ce ana mai hasada.
Yawa, kina tare da mutum ya ce kina mashi hasada, ke ki tsaya kan gaskiyarki, ki tsaya kan gaskiyarki. In kina yi Allah ya sani, in baki Allah ya sani. Ba magana tana da abin hasada ko ba ta da ba ne, a'a, ko tana da ko ba ta da, hasada haramun ne. La'alla ta ga wasu alamomi, ki yi ƙoƙari ke kuma an akwai wasu alamomi kenan, ko wata magana ko wata mu'amala wadda kike mata ta gano kamar kina hasada, to wannan shari'a ba ta yarda ba, sai ki bari. In ko babu wani dalili, zargi ne kawai, to shi zargi ba ya zama gaskiya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Ya kuma su imani, ku nisanci mahi yawa daga zato, domin mahi yawan zato zunubi ne, domin baya fada kan gaskiya. Kawai sai in yi zaton abu sai in zo in ce shine. Da zan yi shiru, wata rana sai in ga na yi zaton wani abu kuma sai in ga ashe ba haka ba ne. To in naje ina yawo har ina cewa wancan hasara ta take kaza kaza da sauransu, ya zama to ba haka ba ne, na zalunce ta. Amma ko me a bar ma Allah. Haka nan kima da aka tuhuma ki bar ma Allah. In ta ce kina hasara sai ki ce to Allah ya sani, in ina yi Allah ya bi miki haƙinki in kin san baki, in kuma ba ni Allah ya sani, shikenan. Duka abin bai kai wani kai kawo ba. Allah ta'ala ya san manufar kowa, ya san abin da kowa ya ɓoye. Yanzu muka yi karatu, kar mutum ya damu da hukuncin mutane akan shi. In akwai wata ƙofar shubha ki rihe ta, ko magana ki kina mata wata magana mai alama haka, ko wani aiki ko wata mu'amala, ko kuma kina zuwa cikin wata harka ta kina shiga kina son ko ki mata wata asara, in dai akwai wani abu to wannan sai ki bar shi. In ko babu wani abu to kake ji tsoron komi. In ta ce kina yi baki, shikenan, Allah ya san kina yi ko baki, kuma yau da gobe za ta yi halinta. Allah ta'ala ka shirya da mu.
Sannan wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bakin abokin wasa yana kamawa?
A baki ko na uwaye ba ya kama sai in an yi shi akan gaskiya ne, ba bakin abokin wasa ba. Abokin wasa haihuwa kai ko uwa da ta haihe ki, sai in kin yi laifi baki ke kama ki. In ta shekara baki ba ya kama ki sai in kin yi. In kuma kika wato kika mata laihi ko ba ta yi baki ba, bakin zai kama ki. Shi baki kawai dai sabo da yi ne. Mutum ya ce na muka baki. Na farko dai ba wata hanya ba ce ta maslaha ki maɗa baki ko ki ma wani wato ɗaya baki ko kuma wani wanda yake misali na kusa da ki, saboda in ya lalace din ƙarin bala'i ne gare ki. Sannan in bai da haƙƙi ko ki baki ma zai kama ba. Ba balantana abokin wasa a ce ya baki ko wani fata, wannan ba zai kama ba. In yi mummunan fata sai ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko wata mummunar kalma. Akwai irin wanda ba sai ya wasa ba sai ya furta wata magana ko mutuwa ko wani abu. Mutuwa sai lokaci yayi, asara sai lokaci Allah ya tsaro lokaci yayi. Duk abin da ka sani lokaci gare shi. Kai da ka in kika ji wata kalma mara kyau ki ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ki nemi tsaron Allah, shikenan kawai. Amma bakin abokin wasa ba gaskiya ba ne. Baki ba ya kama mutum sai da haƙƙi, ko da na iyaye ne, balantana wani wanda ba mahaifi ba. Shikenan. To alhamdulillah, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.